Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a fadar Sarki Abuja, sa'o'i kaɗan bayan ficewar gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Gwamnan, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP na ƙasa, ya gana da shugaban ne a ranar Juma'a, inda ya ce ganawar na da alaƙa da yin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki SAN ya yaba wa babbar kotun jihar Oyo bisa tabbatar da halascin babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka gudanar a garin Ibadan a watan Nuwamban shekarar 2025. Turaki ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Ini Ememobong ya fitar a ranar Juma'a, inda jam'iyyar ta bayyana hukuncin a matsayin nasara ga dimokuraɗiyya da haɗin kan jam'iyyar. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya gudanar da wani taron gaggawa na majalisar tsaron jihar biyo bayan taɓarɓarewar tsaro da yin wato da ke ƙara ta'azzara a Jos, babban birnin jihar, da kuma wasu sassan jihar. Gwamnan, wanda ya jagoranci taron a ranar Juma'a, inda ya ce majalisar ta yi nazari ne kan al'amuran tsaro da kuma samar da hanyoyin da za a inganta tsaro a jihar. Hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Kano SUBEB ta ce ta kammala shirinta na samar da cibiyoyin koyon karatu guda 30 a ƙananan hukumomin Albasu, Bagwai da kuma Warawa na jihar. Hukumar ta bijiro da shirin ne da nufin shigar da yaran da ba sa zuwa makaranta, musamman mata da ɗaliban tsangaya, zuwa tsarin ilimin boko. Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS sun kama wani mai suna Shafi'u Usman, wanda ake zargi da shirya harin da ya haifar da asarar rayuka a wata coci da ke yankin Ayetoro a jihar Kwara, wato a jihar Kogi. Rahotanni sun ce an kama Usman ne a ranar Juma'a a wata maɓoyarsa da ke jihar Gombe, inda yake zaune tare da wasu yaransa bayan sun kai hare-hare a jihohin Naija, Kwara, Kogi da Zamfara. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.